Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri kashi na 8. Washe gari tare da ita suka tafi duba gidajen. Ta ɗauki hotonsu da ta dawo ta nuna wa Su'ada da bayanin kowanne a inda yake. Su'ada ta zaɓi wanda ke kusa da makarantar 'ya'yanta. Rumana ta ce ta sake ta zaɓi wanda yake ɗan ɗagoro. Ta yi nisa da unguwar, ta ce anya Bello zai yadda ya je can? Ta ce kar ya je ya sha zaman shi. Sai Su'ada ta yi shiru. Isa ya tsaya kan komai, cikin kwanaki kaɗan aka kammala cinikin gida. Rumana ta biya, aka sanya masu gyare-gyaren gidan. Nan fa sai na kawo suka yi ta magana ita da Baba Sale. Ya za ta siya musu Ado gida, su suna ‘yan uwan ubanta, ta dawo komai ba ta yi musu ba. Baba Sale hadda faɗin komai kuma aka samu a Saudiyan nan shine sanadi. Rumana ta yi famfaras. Diken da Bello ya so keɓewa da matarsa, ta kankane ɗakin, ta ƙi ba shi dama haka. Ƙasa ƙasa take hararsa, ta ce ya san yana son kasancewa da ita zai mata kishiya. Sai ya jira amaryar ta zo. Inna Kawo kuma da ta sansana alaƙar da ke tsakanin Isanta da Rumana. Tambayarsa ta da ya shigo ɗakinta da rana. Ya tabbatar mata santa yake. Ta ce wacan yarinya fa da kasa aka kai kuɗi. Ya ce ya fasa, Rumana yake so. Ta ce daga Saudiya take fa. Ba ka gudun cututtuka ko ta kwaso ta zo ta yaɓa maka? Ya ce ba alama haka a tare da Ruma. Shi kam ya ji ya gani. Ta ce ita bata amince ba. Ina fita ta ɗaga labule sai ta tsince shi ya hanyar ɗakin Su'ada. Ta yi kwafaranta na zafi. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai yamma da ta ga an wuce da manyan ledoji. Ta ya fito ɗan aikin ta tambaye shi, ya ce mata Isa ne ya aiko shi ya kai Ruma. Ta sa hannu ta kwashe ledojin. Ta shiga ɗaki ta duba uban sayayyar da ta gani na dubbannan kuɗaɗe. Ta tayar da hankalinta da kasa haƙuri. Ta aika aka kira mata Isa. Ta rufe shi da faɗa. Ya ce sai dai ta yi haƙuri. Shi fa Ruma ne yake bai kuma iya haƙura. Ta fasa kuka ya fita ya barta. Ya ƙara aikawa aka yi mishi wata sayayyar. Ya aika wa Ruma. Ana ta shirye-shiryen bikin Bello, Ruma na ta yi masu adadin ɗinkuna na garari. Ba laifi kuma samun Ruma na kusa da sauyin cima ya sa ta ɗan ciko ta yi kyan gani. Bilal bai dawo ba sai waya da suke. Ya ce idan ya dawo za su je ta gaishe da mahaifinsa. Daga nan a zo a yi magana a aurensu. Biki sosai Bello ya shirya, ana ta tafe dafe. Gida ya cika da danginsu. Ruma da bata so Sa'ada ta yi biki a gidan ba, amma ba a kammala gyaran gidan ba. Ita ce tare da Su'adan sai kalilan cikin dangi dan duk suna fannin ango. An ɗaura aure an kawo amarya, aka yi yin biki aka watse, ango ya shige ɗaki. An kuma gama gyara gidan, Rumana ta sanya furnitures. Ta nemi Su'ada ta yi fakin. Sai da Bello ya shigo ta sanar masa, ya ce san ba inda Su'ada za ta, ba zai raba matansa ba. Ta faɗa ma Rumana, ta ce ki tafiya ki in yana son ki ya bi ki. Ta ce a'a Rumana. Ta yi fushi ta koma ɗakin Ayya. Duk da Su'adan ta bata haƙuri, ta ki komawa. Tana dai kallon yadda Su'adan ta zama mai girki, ita ke yi a aika wa amarya. Duk da ta ci albarkacin amarya ce fa ne mai kyau yake kawowa. Bilal ya dawo, ya zo ya kuma shiga ciki ya gaishe da Ayya da su Baba Sale. Baba Sale ya ruɗe da ganin Bilal. Yana fita ya ce ma Rumana ta dawo daga rakiyarsa. Ki ce ya fito a yi magana aure. Ta ce to. Ran da ya zo tafiya da ita gidansu, Rumana ta ƙi sam sanin waye Bilal. Sai ya samu Baba Sale ya faɗa mishi wai ta ƙi zuwa su gaishe da mahaifansa. Baba Sale ya mata faɗa da bata umarnin shiga ta shirya. Kar ya ga ta daina baban ya sa ta shiga ta hau shiri. Tana faɗa wa Ayya inda za ta. Karo na farko tun dawowarta da ta yi kwalliya a tamfa da ta ji ɗinki haɗaɗɗe na zamani. Ita ta siya abu da ta bayar da ɗinki. Tana ɗaura ɗan kwali da ba iyawa ta yi ba. Isa ya shigo. Jikinsa a mace kamar ba shi da lafiya. Daga ɗakin inda kawo yake ta gama faɗa mishi wahalar banza yake. Yaron da ke santa mai kama da Arab, da gani babu tambaya hamshakin mai arziki ne. Shi kam idan bai rabu da Rumana ba shagon shi za ta cinye. Ya ce shi ta bashi ya ji ya gani. Ya ƙara kallon Rumana ƙirjinsa na bugawa saboda masifar santa da ke karuwa a kowane lokaci. Ya ce, ina son magana da ke Ruma. Ta waiwayo ta dube shi daidai tana soke ɗaurin. Shikenan sai na dawo sai mu yi maganar. Ta ƙara shi maganar tana jifan shi da wani shi'umin murmushi da ya ƙara sace zuciyarsa. Yana jin sai dai a mutu akan ya bari ya rasa ta. Ta ƙara fesa turare ta sanya takalmi ta yafa mayafi da ya dace da kayanta. Ta ce ma Ayya sai ta dawo. Ta ce ki dawo lafiya Ruma, ki kula da kanki. Ta ce insha Allah. Ta faɗa tana tako a hankali. Isa ya miƙe da kire bayanta yana faɗa mata ki hankali da mutumin na Rumana. Ta waiwayo ta masa wani irin kallo, ta ce kamar ya kenan? Sai kama dabar dabar. Kin san mutumin da ba sanin shi kika yi ba, gara jininka wanda ka sani. Rumana ta ce haka ne. Aranta kuma ta ce za ka ci gidanku. Da sannan za ka gane baka da wayo. Akan idansa ta buɗe gaban motar Bilal ta shiga, ta rufe. Bilal ɗin yana ta jifarta da wani kallo.
Sai dai ballan ya fara mata wasu maganganu da ta ji muryarsa a yau ta canza. Kalaman nasa kamar na mai wankana da masoyi. Yana faɗa mutum da ƙirjinsa ke zafi saboda santa da ta gaishe da mahaifinsa ya sa ya zo. So yake a zauna kawai, aure yake so a ɗaura musu. Tunda ta ce sai an ɗaura aure za ta yadda da muradinsa. Ta kasa furta masa komai har suka shiga unguwar tasu ta Barhim Estate, sai kallon unguwar da gidajen da suka zagaye ta Rumana take. Tana jin wani yanayi da ta rasa gane wani iri ne yana lulluɓe ta. Wani ya saki a ƙofar ta gami ban gate ɗin aka buɗe, ya cusa hancin motar zuwa ciki. Ta kama jikinta don har sanyi ta je na shirin lulluɓe ta, ta dinga kallon ginin gida har ya faka motar. Sai da ya buɗe ya fita, ya ga bata motsa ba, ya zagayo ya buɗe mata ta fita a hankali. Ya tsaya dab da ita yana tambayar ya dai, ta ce babu komai. Suka jira yana son kama hannunta ta goce har suka shiga ciki. A falon farko ya ajiye ta ya shiga ciki, kafin ya dawo ya ce suna zuwa. Masu aiki suka fara cika gabanta da kayan maraba da bako. Bata taɓa komai ba sai shi Bilal ɗin ya tsaya ya lemo ya sha. Ya tsaya ya mata. Ita dai faɗuwar gaban da ta sanya ta a gaba tun sanya ƙafarta cikin falon, ta hana ta taɓa komai. Suna jin takun tafiya ta ɗaga kai, mata da miji ke saukowa daga sama. Mata ce ke gaba sai magidancin a baya. Ta mayar da kanta ta sunkuyar har suka sauko, suna mata barka da zuwa. Sai ta ɗaga kai da nufin amsa musu. Tana kallon mutumin ta zabara sai kuma ta dubi matar. Su mata ke suka ruɗe da ganinta. Matar ta nuna Rumana, wace ce wannan Bilal? Ina ka samo ta? Wani kallo ya ma matar. Bai magana ba, gani ba za ta samu amsa ba ya saka ta ce, Rumana, Alhaji Rumana ce da Bilal. Ta juya ta duba Alhajin da ya taskar ya tsaye. Rumana ta nuna su duka biyun. Abin da ta mance ne shekara da shekaru na dawowa ta yin a kwakwalwarta. Sai ta dubi Bilal hawaye suka balle mata. Alhaji Abba Hamshaki shine mahaifinka? Ya ɗaga kai. Ta fashe da kuka ta ce mafarki nake Bilal. Wayyo kaddara. Bilal ya matso ya kama ta dan ya kamar neman fita take daga hankalinta. Ki nutsu Rumana, ki nutsu. Ya faɗi da Larabci ya faɗi da Turanci. Ta ƙwace daga jikinsa ta dubi Abba Hamshaki. Shine wannan da ya kashe mahaifina, shine kuma ya aure na auren da na ce maka an yi min. Hamshaki da muruɗewa duk da taurin zuciya irin tasa. Ya aka yi saken da yarinyar nan ta sake dawowa garin nan, har ma ta tako har cikin gidansa, duk da gargaɗin da boka gunki shafa yi masa. Kai ya sake ta ƙara takowa birnin Katsina. Shigowar ta tana daidai da tonuwar asirinsa. Ya dubi matarsa Hajiya Kaltuma da ta kiɗime tun ganin Rumana da Bilal. Ga kuma furucin da ta shi ya kashe mahaifinta. Bilal ya fi kowa kiɗimewa. Me furucin ki yake nufi Rumana? Bilal ya tambaya, gane ba za ta ba shi amsa ba. Dan ja baya ta fara, ya dubi mahaifinsa. Da gaske ta ka auri Rumana? Ƙwarai ya aure ta Bilal. Hajiya Kaltuma ta amsa. Rumana ci gaba da ja baya kafin ta juya ta kwasa da gudu ta fita daga gidan. Bilal ya faɗi akan kujera ya dafe kansa kafin ya fara ihu iya ƙarfinsa. Hajiya Kaltuma ta ruga kiran maza su taimake ta kan Bilal. Dan Alhaji Abba ciki ya wuce cikin sauri kamar zai tashi sama. Wani wuri na musamman a ƙarshen ɗakin sa ya buɗe, ya ciro wani madubi. Sai da ya share madubin ya faɗi wasu kalamai masu kama da na sambatu. Wani ƙaton mutumi zaune saman ruwa ya bayyana. Ta tashi fa, ta tashi, ya faɗi da ƙarfin tsiya. Yarinyar nan ta dawo gari, har ta ɗauki haramar tona min asiri. Ta faɗi ni na kashe mahaifinta, ni ne kuma na aure ta a gaban Bilal da Hajiya Kaltumi. Ina son a yi duk yadda za a rufe bakinta kafin ta isa gida. Ya ƙare magana ƙirjinsa na sama da ƙasa. An yi an gama, amma shari'i na nan sai ta bar garin nan. Muddin kana so asirin ka ya ci gaba da zama a lallabe, to ta bar cikin birnin Katsina. Alhaji, Alhaji, ka faso Bilal ya faɗi. Murya Hajiya Kaltuma ta karaɗe don kunnensa. Ta ƙara masa gudun bugun zuciya. Ma'aikatan gidan Abba Hamshaki sai duban Rumana suke. Wasu sun ga shigarta da Bilal, wasu kuma ba su gani ba. Suna ta kakkaban abin da ya ja yarinya mai sifan masu hankali yin ɗabi'an masu taɓin ƙwaƙwalwa. Ba wanda ya hana ta tafiya har ta fice gate ɗin gidan ta kama hanya, kafar da ko takalmi babu. Duk abin da kuka take yi, da ta tuna kaddara ta yi mata hijabi da Bilal, sai sabon kuka ya ƙwace mata. Tafiya mai nisa ta yi sannan ta tare keke napep ta faɗa. Kanta kawai ta cusa a cinyarta daga shigarta, kuka take mara sauti. Sau biyu direban keken na tambayar ta ina za ta, sannan ta faɗa mishi ba tare ta ɗago ba. Da ya faɗa abin da za ta bashi ma bata tanka ba. Har ƙofar gida ya kai ta, tana fita Isa da ya ga fitowar ta ya taho da hanzari, ya biya kuɗin, ta shige ciki ba tare ta saurare shi ba. Ɗakin Ayi ta shiga ta kwanta a gefenta. Walid ɗan wajen Su'ada da ya ga shigewarta, ya ruga ya faɗa wa mamansa. Ta taho da sauri dan ta zo neman Rumana Ayya ta faɗa mata ta fita. Sosai Su'ada ta shiga damuwa da ganin halin da Rumana take ciki. Bayan kukan da take ta riƙe kanta gam tana faɗin zai fashe.
Su'ada ta ba da kuɗi aka siyo maganin ciwon kai ta sha, ta ci gaba da kukanta. Ita da Ayya sun kasa shawo kanta ta yi shiru. Baba Sale ya shigo tare da Bilal bayan sallar magariba. A ɗakin Ayya aka zauna har da Inna Kawo. Baba ya tambayi Bilal me ya faru. Tunda ta dawo take kuka. Bilal ya sunkuyar da kansa sai ya ce, da ta je ita da mahaifina sun gane sun taɓa auren juna. Kowa ɗakin ya fiddo ido, Inna Kawo ta ce, wani ne mahaifin naka? Ya buɗe baki da kyar ya ce, Alhaji Abba Hamshaki. Inna Kawo ta zabura sai kuma ta koma ta zauna. Baba Sale ko jiya kamar zai saki gudawa a zaune. Tabbas ba aure a tsakaninku domin ta aure mahaifinka. Bilal ya dafe kai, kalmar da barazanar tarwatsa mashi kunya. Take Rumana ta ƙara sautin kukanta. Su'ada ta riƙe ta. Ki ba kuka mana Rumana. Ya isa haka, ki faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce zan faɗi Anti Su'ada, zan yi haƙuri amma faɗi ta Bilal shi kenan. Ina son shi Anti Su'ada. Kalmomin da ke fita daga bakin Rumana na yi masa daɗi, sun zaftare wani kaso na ɓacin ran da yake zuciyarsa. To ki imani da ƙaddara ki haƙuri, Su'ada ta faɗi cikin rarrashi. To zan yi. Ta yi ta maimaitawa kamar ta zauce. A yi ganin halin da jikarta ta shiga, tana ta faman kuka, ita ma ta shiga taya ta. Ɗakin ya yi shiru, ba ka jin komai sai kukan Ayya da Rumana. Da kira aka rarrashi Rumana aka ce ta yi haƙuri ta yi shiru, ko don tsohuwa Ayya da take taya ta. Ta yi shirin ta kwanta lamu tana fitar da ajiyar zuciya. Bilal ma da kyar suka samu ya miƙe ya bar gidan. Lokacin 10 ta gota, ko kayan jikinta Rumana ta kasa cirewa, tana kwance lamu. A wannan daren mutane huɗu ba su yi bacci mai daɗi ba, kowa da damuwar da ta addabi ruhinsa, ta hana mishi bacci. Na farko Alhaji Abba Hamshaki, na biyu Bilal, sai Rumana da Hajiya Kaltume. Hajiya Kaltume muryar Rumana ta kasa ɓacewa a kunnenta, yayin da take faɗin mai gidanta shine ya kashe mata mahaifi. Alhaji Abba Hamshaki ya kwana da tunanin makoma asirinsa da Rumana ta tona. Ya kusa ƙwarai gari ya waye, ya tattake har dajin da Gwangi Shabara yake. A kashe Rumana da duniya ya huta da fargaba. Wani lokaci can baya da ya shuɗe. Alhaji Abba Hamshaki ne zaune a gaban bokansa a wani sarƙoƙin daji mai yawan duwatsu. Yanzu dole sai na aure yarinyar nan kafin na samu nasarar kwanciya da ita? Alhaji Abba Hamshaki ya tambaya yana share zufa. Ƙwarai, sai hakan ta faru matuƙar kana son cika burinka. Ka sake zuwa mata a karo na biyu za a maimaita a gidan jiya. Ran wani ne zai yi kuka ba tare da ka cimma burinka ba. Yarinya na da wuyar sha'ani. Rumana ya daga kwala kiran sunanta a wani ruwa da ke gabansa. Alhaji Abba Hamshaki ya zura idansa akan ruwan. Hoton Rumana san bai bayyana ba. Ya dubi Abba Hamshaki. Ka gani? Ba za ta bayyana ba, don haka je neman aurenta. Ina gudun zuwa ƙara maimaita yadda muka yi da mahaifinta. Ba abin da zai faru. In ga wannan, ya miƙa mishi wani ruwa a gora, ka wanke fuskarka. Ya amsa yayin da aka ce masa. Ka je, da ka tambayi aurenta ba wanda zai musa maka. Ita ma za mu mantar da ita komai game da sha'aninka, ba za ta tuna kai ka kashe mahaifinta ba. Tashi ka tafi. Ya ajiye wata baƙar leda da ke hannunsa, sai ya miƙe ya fara gangarawa ƙasan duwatsun. Kamar yadda Gwanki ya faɗa mishi bai samu matsala ba dai tunkar Baba Sale da zancen auren Rumana mai shekaru 14 kacal. Aka sa rana kamar yadda ya buƙata wata guda kacal. Suka haɗa su ita da 'yar uwarta suka aurar. Farkon auren ya yi tunanin shan ruwa ya fi kwanciya da yarinyar wahala. Ya samu ya cika burinsa. Sai abu ya zama abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba. Da ta gaishe sai ta fara haramar shiɗewa, duk da an ɗore bakin da ta kasa furta shine ya kashe mahaifinta. To da ta gaishe za ta fara santunawa, ta fara mimmiƙewa za ta suma. Dole ya kiyaye haɗuwa da ita, ya kuma koma gurin Gwanki Shabara don neman maganin wannan matsala. Alhaji Abba Hamshaki ya share zuba ta tsatsako a goshinsa, ya dubi jibgegen mutumin da ya zuba masa jajayen idanuwansa. Babu wata hanya sai wannan Gwanki Shabara? Mutumin da aka kira Gwanki Shabara ya mika hannunsa sama. Wata sarƙa ta faɗo bisa hannun nan take tana sheƙin ɗauke idanu. Kai da baka san ita ɗin ta tsafi ba ce, za ka ce gwal ne mai matuƙar daraja. Ya ajiye ta kamar mai ajiye ƙwai. Ka ba ta wannan ta sanya a wuyanta. Matuƙar ta sanya za ka samu sauƙi wurin aiwatar da ƙudurinka. Ya ƙara share fuska sannan wani abu da fuska, da shi a tunaninsa murmushi yake. Ya miƙa hannu zai ɗauki sarƙar. Dakata! Gwanki Shabara ya faɗa yana ɗaga masa hannu. Cike tsaya yana zuba mishi namujiya, amma da sharaɗi, kar wani ya sanya sarƙar nan matuƙar ba ita ba. Duk da kake zuciyarsa sai da ya ji gabansa ya harba, cikin sanyin jiki kuma ya ce, me zai faru idan wani ya saka? Mutuwa! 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 Gaba ɗaya gurin ya ɗauka ba tare da ya ga mai magana ba. Gwanki Shabara ya ɗaya ga kai. Ƙwarai, wanda da ke sanya ta ba ita ba, mutuwa ce za ta kawo masa ziyara.
Ka ɗauka kujerar majalisa taka ce, matuƙar ka taki yarinyar nan ka zo mana da jinin da zai fito a ranar haɗuwar ku ta farko. Ya shafi tartsatsin cikinsa mai kamar an taka kwaɗo, ya ƙara sakin murmushi. Sannan ya ɗauki sarƙa ya sanya ta a briefcase ɗin da ke gefensa. Ya miƙe isa gaban wani abu mai kama da gunki. Ya rankwafa ya yi masa sujada. Sannan ya ɗauko ya ɗauki jakarsa ba tare da ya ce komai ba ya bar gurin. Wata kyakkyawar mota ce a ƙasan duwatsun da ya sauko, mutane biyu ke tsaye kusa da ita, da matashi da wanda ya fara shiga shekarun girma. Matashin ya shigo ya amshi briefcase ɗin. Alhaji ya hana shi, sai ya koma ya buɗe motar. Dattijon ya kawo gaisuwa cikin rasinawa, sannan ya buɗe gidan direba. Shi kuma matashin sai da Alhajin ya shiga ya zauna ya rufe ƙofar. Sannan ya zagaya cikin rawar jiki ya buɗe ɓangaren mai zaman banza. Ya zauna. Direban ya tashi mota a hankali suka bar ƙauyen. Tafiya mai matuƙar nisa suka yi kafin su hau titi. Nan fa direban ya samu kwalta ya ta kwarara gudu saboda umarnin alhajin da ya duba tsaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Dan maraya." Sai da ran ƙofa ya ce, "Ranka ya daɗe, ina son mu shiga Katsina kafin 7." An gama, Allah ya taimake ka. Yi ta kwarara gudu kafin 7 ɗin kuwa sun shiga cikin garin. A masallacin da ya gina jikin gidansa suka yi sallar magariba, inda bayan sallar mai sallar jama'a suka kewaye alhajin da yake zaɓi ya kusa. Haka ya tsaya ya ta sauraron koke-kokensa yana yi masa alheri. Har aka yi isha'i. Zuwa lokacin ya gaji likis, ba abin da yake buƙata sai ya shiga gida. Don haka haƙuri ya umarci babban yaron sa ya wale ya ba sauran jama'ar da bai samu gani ba. Ya faɗa motarsa. Direbansa ɗan maraya ya sheko ya tuƙa suka shiga katafaren gidan. Gate biyu ne bayan sun zarta na farko suka ratsa na biyu. Wasu kyawawan gine-gine suka yi aron gama da su. Sai kyawawan shuke-shuke. Akwai ɗawisu da ke ta shawagi a harabar gidan suna ɗaga adansu. Ginin hawa ɗaya ne. Matashin ne ya saurin fita daga motar. Ya buɗe wa alhajin ya fito a hankali tare da briefcase ɗinsa. Yana son malamal ɗinsa da wata tsadaddiyar shadda mai ruwan siminti da ke ta zuba sheki. Yana tafi su biyun suna biye da shi. Shi direba don ya ajiye kiɗin motar. Shi kuma ɗan matashin saboda sabo, dan ya saba sai ya kai briefcase ɗin alhajin har ciki, sannan ya fito zuwa ɗakinsa da ke cikin gida. Wata ƙofar gilas ce ta buɗe kanta suka shiga. Wani ne imtacce kuma ƙasaitaccen falo da ƙamshi da sanyin AC kaɗai ke fita a cikinsa. Direba ya wuce ya ajiye kiya inda sauran keys ɗin motocin gidan suke. Alhaji ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon mai zaman mutum uku, don iyalai su zo su kawo gaisuwa kafin ya shige ciki. Su biyun kowanne ya yi masa sallama ya fice. Kamar jira aka fara takuwa daga ƙafar benen, ya ɗaga kai sama. Wata kyakkyawar budurwa ce da shekarunta ba za su gaza 20 ba zuwa 22. Sanye take cikin riga da skirt farare, rigar iyakar ta ƙugu, skirt ɗin iya ƙorinta. Ƙafa da takalmi ne boot, shi ma fari. Ta naɗe baƙar suma ta ƙiyarta. Lallausan gashin nata a buɗe. Tun da ya ɗora idanuwansa akan ta ya fara murmushinsa mai kama da kukan shanu. Har ta sako, kai tsaye ta isa inda yake. "Welcome, Dad," ta faɗa tana ture briefcase ɗinsa. Ta zauna kusa da shi. Ya kamo hannunta ta kwantar da kanta a kafaɗarsa. Kai da ka dube su shi da ita a matsayin uba da ya, dole ka ƙara jinjina girman Ubangiji. Yayin da take kyakkyawa ta ajin farko, shi ɗin baƙi ne asalin baƙi, da har yake sheƙi. Dogo ne ka kaura mai ƙaton tumbi. Yadda Tony ya fara tambayar ta, dan duk da ita ɗin ba ma'abuciyar fara'a ba ce, ɗore fuskarta na yau yayi yawa. Ta ce lafiya lau ta wuni. Ya ce to me yake damunta? Sai da ta ƙara kwantar da kanta a kafaɗarsa ta ce, "Ina son zuwa Dubai, daga can na wuce Los Angeles na ga friend ɗina." Ya ce me zaki a Dubai? Kafin ta bashi amsa aka fara sakowa daga saman benen. Wata baƙar kauran mata ce, duk da kauranta bai wani shahara ba. Tana da jiki daidai misali, matsakaicin tsawo gare ta. Tana sanye da atamfa ɗinkin doguwar riga, ta ɗora ɗan kwalin atamfa a kanta. Hannayenta duka biyu sanye a cikin aljihun rigar. Shekarunta ba za su wuce 42 ba. Cikin nutsuwa ta ƙara sakowa. Daga uban a ba wanda ya kuma mata kallo na biyu. Ta yi mai gidan barka da zuwa, ya amsa ya ci gaba da sauraron ‘yarsa. Ta zauna a kujerar da ke gefen wanda suke zaune ta zama mutum ɗaya. Wata ƙofa ta buɗe, wata matashiya mai sanye da guntayen riga da skirt, kai rufe da hula ta shigo. Hannayenta ɗauke da tire. Sai da tiran ƙofa ta gaishe da mai gidan da hajiyar gidan, sannan ɗiyan masu gidan kafin ta ajiye tiran gaban Alhaji. Ta siyayi ruwa ta ajiye, sai ta juya. Ya ɗauka ya shanye tas wanda ta zuba, sannan ya ajiye glass cup ɗin. Ya shafa gashin ‘yar tasa. "My dear," ta ƙara narke fuska. "Zan siya ma friend ɗina ring a Dubai, sai na wuce Los Angeles na gano shi." Ya saki murmushi. Ana dai ji da wannan friend ɗin, my daughter. Maimakon ki je Germany ki duba brother ɗinki? Ta tura baki. "No Dad, friend ɗina zan gano." Ya ce shi kenan. Amma za mu je Jidda mu kai hajjata ta ga likitan kafarta. Ko za ki bari mu je tare?
Sai ki sayi zoba, daga nan na raka ki Los Angeles ɗin. Kai ta girgiza, ya ce shi kenan. Sai dubi uwar gidan tasa. Ina Rumana fa? Ta ce tana ɗakinta. Kallon da ya mata ta gane kiranta yake so ta yi, ta miƙe tsam. Jidda ma ke kafadarsa ta fahimci kiran yarinya za a yi. Sai ta miƙe. Ya ce ina za ta? Ta ce wanka za ta yi. Ya ce ta sauko a ci abinci. Ta amsa mishi da kai. Ya gyara zamansa bayan wucewarsu yana sauraron isowar su Rumana tare da sake-saken tabbacin da gwanki Shabara ya bashi. Muddin suka haɗa ido yau ba za ta razana ba, ta nemi shiɗewa. Tana son tana mikin da yawa rayuwarta. Rangwashi biyu Hajiya Kaltuma ta yi wa ƙofar Rumana ta ji shiru, sai ta murɗa handle ɗin ƙofar ta cusa kai. Ta kewaye idanunta a hamshakin falon da komai na cikin safari ne da baki. Ba ta yi katarin ganin Rumana ba sai ta kwala kiran sunanta. Daga cikin muryar yarinya ta amsa, ya kyakkyawar halitta fara ce tas, mai luɓi-luɓin jiki da dara-daren idanu, sanye cikin doguwar riga material. Kalarsa blue ne mai duhu, sai ya haska farar fatar tata. Kanta a buɗe, gashinta na Fulani kwance akan kafaɗarta. Suka jefi juna da murmushi, Rumana ta iso da sauri. Ke ce mummy, shine kika tsaya a nan? Harara ta bata. Sai Rumana ta rufe baki tana murmushi. Au, Hajiya, na yi ta nokin ban ji ki ba. Ta shafa sumanta. Karatu nake a study room ɗina. Ya yi kyau. Allah ya taimaka ya ba da nasara. A hankali Rumana ta amsa da amin. Sai ta ƙaraso ta zauna cikin kujerar da Hajiyar ta zauna. Ta kamo hannun Rumana ta sanya a cikin nata. Alhaji ya dawo Rumana. Fara'ar da ke kan fuskar yarinyar ta ɗauke, bata dai ce komai ba. Sai Hajiyar ta ci gaba da cewa, ya kamata mu fita Rumana ki gaishe shi. Cikin sauri ta girgiza kai, ta ƙara matsa hannunta. Please and please Ruma. Ni zaki ma wannan alfarma. Yanzu in kin san me zai faru da ni. Hawayen da idanun da suka fara tarawa ya sa Rumana take kallon cikin idan nata. Ta zame hannunta. To amma zan yi wanka, na daɗe ina rubutu duk warin biro nake. Hajji ta yi murmushin jin ana warin biro. Ta ce ki yi haƙuri mu je. Da kin gaishe shi aka ci abinci sai ki zo ki yi wanka. Bata Musa ba, dan kwalinta da ke wata kujera ta daban ta bi ta ɗauko. Sai ta ɗaura a kanta. Hajji ta miƙe ta soma takawa don barin falon. Rumana na biye da ita a baya. Ya zuba musu ido har suka sauko. Lokacin da idanuwan suka shiga na juna shi da Rumana. Komai bata ji ba na ganin sa, shi kuma bai yi mamakin faruwar hakan ba, sanin hatsabibancin wanki Shabara. Sai dai har suka ƙaraso ga kujerun, kowace ta nema wa kanta matsuguni. Rumana bata gaishe shi ba. Sai shi ya dube ta ya ce, ya dai Rumana, ya karatun? Cikin murya kamar mai raɗa ta amsa, lafiya lau. Ya ɗan saki murmushi, sai ya miƙe riƙe da briefcase ɗinsa. Hajji ta bi shi don ta taimaka masa ɗauka. Ya ɗaga mata hannu. Ba ta ƙura ba ta bi bayansa. Rumana ta bi su da kallo tana taɓe baki. Sai da suka shige ita ma ta miƙe ta haura sama, ta koma ɗakinta. Ba ta koma karatunta ba, shirin wanka ta fara. Da shiga su ɗakin baccin Alhajin wanda sai ka wuce falonsa da yake ganawa da baƙinsa na musamman. Kan gado ya jefa briefcase ɗin. Hajiya Kaltuma ta zauna a kujera ɗaya da ke ɗakin baccin. Ya tuɓe kayan jikinsa sannan ya shige wanka. Ta miƙe ta kwashe kayan ta adana su inda ake tara kayan dattinsa. Sannan ta sa hannu ta ɗauko briefcase ɗin. Wata irin faɗuwar gaba ta ji ta ziyarce ta. Take zuciyarta ta raɗa mata son buɗe ta don ganin abin da yake ciki. Ganin Alhajin tun dawo sai ke ɗamɗam da ita. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, wani yana cikin fitattu 10. Ku taimaka wa marubuciyar da liking domin samun damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi limamin tsakar gida.